Kun gan ku nan dukan kuɗin da kuke gani, wallahi Fati ta fi ku kyau. Kun gani? Allah ya kai mu lahira za ku gani da idon ku.
Waye kai da zaka zo kana honin ɗina akan ƙanwata?
Fati? Waji miki ciwo?
Kai waye?
Ni ne masoyinta wanda na fi kowa santa.
Kai dai baka da mutunci.
Ka daina taɓa ni saboda ba na so a ce na doki sarikina.
Kashe baka da kunya.
Ku yi haƙuri. Ban taɓa aikata abin da na aikata ba. Malam, baka ji ne? Ina son ki.
Kai?
Yau zaka san ka taɓo mara kunyan da ya fi ka rashin kunya.
Kai waye?
Wasu mutanen gidanku wasu iri ne. Dan na ɗauke ki a babur sai ya zama laifi?
Ni fa yarinya ce. Bai kamata tun ina secondary a gane na yi nisa a soyayya ba.
Lalle ka tabbata baka. Abin naka ya kai haka shigo cikin gidana?
Fati, ke ce kaɗai zaki warware wannan rudani. Na miki alƙawarin zan sauya halayyata. Me yasa ka zaɓi ka fi kowa lalacewa cikin masu so su maida ni mahaukaci?
Gaya masa kika ni yayanki ne?
Wallahi ban san shi ba, ko a danginmu babu mai kama da shi.
Fati, ki daina faɗin haka. Na tabbata sun juya miki ƙwaƙwalwa ne. Kai kuma ka ji tsoron Allah ba ɗan adam ba. A karo na farko da nake so na gwada haƙuri a rayuwata, amma zuciyata tana tafasa kamar ana tafasa ruwan zafi a cikinta.